Idan soyayya ta zama gaskiya, sai ta kai ga aure. Mr. Harris. Na daɗe ina neman wanda zai fahimce ni. Na sha wahala cikin soyayya, amma ranar da na haɗu da ke, na gane cewa lokaci yayi. Kin zo da natsuwa da salama, kin gyara duk abin da wunce. A hankali zuciya ta ta yarda, ke ce wadda zan aura. Bana buƙatar jira kuma, zuciya ta ta riga ta yanke hukunci. Duk abin da nake so a rayuwa, na same shi a cikin ki. Zan aure ke babu jinkiri, ke ce farin cikin rayuwata. Zan aure ke da Allah, mu gina rayuwa tare. Zan aure ke babu shakka, zuciyata ta riga ta rinjaye. Mr. Harris yana fada da ƙarfi, ki ce matar da nake so. Ba wai dan kyau kawai ba ne, halinki ne ya ja hankali ma. Gaskiya ne ki ja a haka wurinki, sun ne suka sa na yanke shawara. Idan na kalli gaba da ke, ina ganin rayuwa mai haske. Ba tsoro, babu damuwa, domin kina tare da na. Idan duniya ta kawo ƙalubale, zan tsaya tare da ke, domin soyayya irin wannan ba a barinta a hanya ba. Zan aure ke babu jinkiri. Ki riƙe hannuna mu tafi tare, mu bar tsohuwar rayuwa baya, sabuwar hanya muka fara, cike da soyayya da alkhairi. Zan aure ke har abada, ke ce ayan na gaskiya. Ko rayuwa ta canza fuska, ba zan bar ki ba. Mr. Harris ya gaga murya, soyayya ta kai ga aure.